Hukumar DSS da hukumar 'yan sanda tun daga kan IG da jagorori a ƙasa, waɗannan masu fitowa suna cewa za su yi wa Malam Lawal Triumph ta'addanci, kuma suna bayyana haka a kafafen sadarwa. Muna kira ga hukumomi su tashi tsaye su ɗau matakin da ya dace a kansu. Idan ba haka ba, ƙasa za ta yamutse. Wannan ita ce gaskiyar magana, domin ba ƙyale su za a yi ba. Yadda suke ganin suna da zafin kai, to shi ma yana da mabiya masu zafin kai. Yanda suke ganin za su iya, shi ma yana da mabiya da za su iya. Don haka muna kira musamman ga hukumar DSS a lalubo waɗannan yara masu cewa aiwa malamin mu ta'addanci, cewa mu ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ɗauka ba. Kuma babu ko shakka, duk wanda yake ganin zai yi fito na fito da Ahlus sunna, to fa idan ya shirya, to lalle mu ma a shirye muke. Domin Allah mu ya ba mu izini, ya ce faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Allah ya ce duk wanda ya muku ta'addanci, ku yi masa ta'addanci gwargwadon yadda ya muku ta'addanci. Don haka muna kira ga mahukunta su abin da ya dace su ɗauki mataki kafin al'amura su kai ga yamutsewa. Wannan abu na farko kenan. A wannan gaba nake so zan yi yabo na musamman da jinjina musamman ga shi gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan Kano Abba Gida Gida, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Me yasa nake masa wannan addu'a? Yayi tasarrufi, yayi abin da ya kamata shugaba yayi. Lokacin da suke wannan zanga-zanga da hayaniya, ya je wajen yayi kira gare su cewa su kwantar da hankali, su je su rubuto a rubuce. Me yasa? Saboda a samu su watse su daina wannan hayaniya da suke yi. Babu shakka gwamna yayi abin da ya dace. Sannan bayani ya zo mana cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana bin hanyar da ta dace wurin ganin an warware wannan matsala da ta taso akan wannan turka-turka da ainihin 'yan bid'a suke yi akan malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph wanda yake jihar Kano. Da haka muna wa gwamna godiya akan ƙoƙarin da yake yi na wanzar da zaman lafiya da kuma bin hanyoyi da al'umma za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa gwamna da alkhairi. Me yasa idan mutum ya yi abin alkhairi muke jinjina masa? Wannan ƙasa tamu al'amura suna lalacewa ba dare ba rana. Sai dai ka ji an fito gaba ta malam ana sukan mutum yadda ka san ba shi da alkhairi guda ɗaya. Musamman yanzu za ga yara nan a social media, idan kana so kawai ka ba su kuɗi ko ka ɗan ba su na data su fito su zagiwa ne. Wasu suna yin haka da sunan gwagwarmaya. A arewan Najeriya ana da gwamnoni guda 19, haka ne ko? Duk da Abuja guda 20 kenan. Amma sai a wayi gari mutum ɗaya aka tasa a gaba, ko ɗan tsakanin nan na ji an taso gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, an taso shi a gaba yadda ka san ba shi da wani alheri. Mutumin da ya ware masallatai guda 500 ya ce duk abin da suke buƙata na sola da gyara ya musu. Masallaci 500, ɗaki 500 ne? Ya ce a duba local government a cikin jihar a yi masallaci guda 100, banda makarantun islamiyya. Don Allah idan ka faɗi sharrin mutum bai kamata ka faɗi alkhairinsa ba? Mu a matsayinmu na waɗanda muke yin al'amuranmu da adalci, idan an zargi gwamna da gazawa, musamman mutum irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, to muna kallon alkhairinsa ga addini. Na halarci wani taro da malaman wannan jiha, malaman jihar Kebbi da kansu ke faɗa, tun da ake gwamnoni a jihar Kebbi ba a taɓa yin wanda ya kula da addini ba irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda fayil na addini bai taɓa kwana a ofishinsa ba face ya sa hannu duk abin da ake so za a yi. To duka sai a ɓoye alherin mutum a faɗi sharrinsa. Kuma me yasa sai gwamnonin arewa? Kuma me yasa sai wasu mutane 'yan kaɗan? Abin ya fi kama da kwangila ta ainihin a ci mutuncin wani. Wannan ba daidai ba ne. Akwai gwamnoni a kudu, akwai shugabanni daban-daban. Kada ya zama da sunan gwagwarmaya ka mai da hankali kan wani dole sai ka ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke ƙara yaba wa malaman jihar Kano, musamman ahlus sunna, da suka yi ƙoƙari Jiya mun yi kira cewa yanda wayancan za su rubuto koke akan Ahlus Sunna, mu ma malamanmu su rubuta koke a kansu. Ko ba haka ba? Su kawo kokensu, mu kawo kokenmu. Da kuma alhamdulillah malamai sun yi haka, yanzu haka dai koke kowa ya kawo. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk abin da zai sa ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ka tabbatar da shi. Wannan hali da muke ciki na 'yan bindiga mun sha faɗa kuma muna maimaitawa. Wallahi jama'a, yadda nake wa'azin nan kuna ji, yadda nake karatun nan kuna ji, haka 'yan bindiga da suke daji suke sauraron wa'azin malamai. Bello Turji yana TikTok, yana Facebook, yana yin social media. Shi yasa za ku ga wani lokaci muna kira ga 'yan bindigar nan da su ji tsoron Allah. Wani fa har aya yake kawo, Bello Turji yake kawo aya, wai inna dina inda Allahi Islam. Bello Turji fa, shi kuma ɗayan wani mai yawan magazin da aka zauna da su aka yi sulhu, shi ma yana kawo aya Qur'ani. Ashe ya nuna maka suna sauraron malamai kuma suna da ɗan wani kaso na addini. Muna kira ga 'yan bindiga, 'yan ta'addan daji da ku ji tsoron Allah, ku daina kashe 'yan uwanku musulmi domin saɓani ya shiga tsakaninku. Ku dawo gari a zauna da ku lafiya, ku taimaka ƙasar nan ta zauna lafiya. Kowa ya ba da gudunmuwarsa, Najeriya ta yi mai ta zauna lafiya. Fitintinin da muke ciki sun ishe mu. Idan aka samu zaman lafiya, manoma suna noma a samu abinci, makiyaya suna kiwo a samu dabbobi. Don haka muna kira gare su, idan Allah ya sa suna jin mu, kuma na san suna ji, da su ji tsoron Allah. Tun daga ire-iren su Bello Turji har ma waɗanda suke dai jagororinsu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ba ku ikon tuba da dawowa kan gaskiya. Kuma muna fatar gwamnati za ta yi abin da ya dace don tsare rayuka. Wallahi mutanenmu suna nan a firamare daban-daban, primary school daban-daban, a walakance, maza da mata da yara, an raba su da gidajensu, an raba su da mahallansu. Na taɓa yin wani kira ba a ji daɗi ba, har ma hukuma tana tsawata mun. To da yake kiran gaskiya ne, ni kuma ina maimaitawa. Na ce duk jihar da ake fama da fitina, to talakawan da aka kore su daga ƙauyukansu, daga local government, su dawo gidan gwamnati su zauna, dan nan ne yake da tsaro. Gidan gwamna akwai tsaro, ko ba haka ba? Shawara ce na bayar. A Zamfara inda ake fitina, duk ku taso daga ƙauyuka ku dawo gidan gwamna. Ai ba gidan baban shi ba ne, gida ne na gwamnati, ko ba haka ba? Gidanku ne, ku zauna gidan. Duk wanda ya ji fitsari ya je bayin gwamna. Wanda to gwamna waye shi? Ai ba kowa ne ba. A jihar Katsina duk inda ake fama da fitina, ku taso ku dawo gidan gwamna. Nan gidan gwamna duk ku raɗa, duk ku taru a nan. Can gwamna Lawal Dare ku taru.